Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu akbar walillahi alhamd. Wato wani abun al'ajabi, wani abin mamaki, wani mu'jiza ya bayyana a wato ƙasan Falastin. Wannan matan da kuke kallo kusa da ni, wato Yahudawa sun harba bomai a garin Gaza. To wannan matar tana zaune da ‘yarta a gida, kawai sai wannan boma-boman ya faɗi a kan gidansu, kawai sai gidan ya rushe da su, wato a block da sauransu ya danne su a ƙasa, amma ba su mutu ba. Ana ƙoƙarin yadda za a fito da su, ita da ‘yar nan nata suna wato ƙasa. To ‘yar nata bebiya ce, ba ta magana. Tun da aka haifi yarinyar ba ta taɓa magana ba, bebiya ce, ba ta magana. To suna cikin wannan yanayi, suna wato ƙarƙashin block da sauransu, ana ƙoƙarin yadda za a fito da su. Wallahi wannan matan ta ce sai ga wani mu'jiza daga Allah mai girma da ɗaukaka. Ta ce a karon farko sai gashi ta ji ‘yar nan nata tana magana, tana ce mata ya mama, tana ce mata mama. A karon farko ta ce ga ‘yar nan nata ta ce mata ya mama, wato da Larabci kenan mama take faɗa mata. Ta ce wallahi ‘yar nan nata bata taɓa kiran sunanta ba, bata taɓa ce mata mama ba, sai a wannan yanayi ɗin cikin ikon Allah ga ‘yan nan ta da normal tana magana. Ta ce babban burinta kenan ta ga ‘yan nan nata na magana kamar sauran mutane, amma bata taɓa magana ba. Wato sai da wannan bala'in ya same su, suna cikin wannan yanayin, ana ƙoƙarin yadda za a fito da su, ta ji ga ‘yan nan nata tana magana. Amma ku tsaya dai ku saurara a bakinta da kanta.
الحمد لله صار معي.
Na gode wa Allah, mu'jiza ya faru da ni. Ban taɓa tunanin wannan mu'jizan zai faru ba a rayuwana kwata-kwata, amma na gode wa Allah ya bani wannan mu'jiza ɗin. Na ji ‘yata a ƙarƙashin rusasshen gini tana magana, tana ce min mama, mama. Abin mamaki, ban taɓa tunanin hakan zai faru ba. ‘Yata gashi tana kiran sunana. Babban farin ciki na shine ‘yata za ta ci gaba da magana bayan yaƙi.
أمر الله فلا تستعجلوه.
Ya sunanki? Ta ce sunana Gazal. Gazal. Shekarunki nawa? Ta ce shekaruna 6. A wani aji kike?
Allahu akbar walillahi
farko. Allahu akbar walillahi alhamd. To ‘yan uwa, darasin da ya kamata mu ɗauka a nan shine, wato za ka iya ganin wani bala'i ya same ka a zahiri, amma wallahi a batini alheri Allah Maɗaukakin sarki ya aiko maka. Wato Allah yakan turo mutum da kyauta da baiwa, amma a cikin kwali na jarrabawa. A zahiri kana ganin ga bala'i ne same ka, jarrabawa ne same ka, ashe alheri Allah Maɗaukakin sarki ya aiko maka. Yanzu waɗannan Falastinawa abin da yake samun su na ana ta karkashe su, namu a zahiri muna ganin bala'i ne same su, gashi ana ta karkashe su, ana ta karkashe ƴaƴansu da sauransu. Wallahi idan ka duba abin a batini, kai dogon nazari ko, to wallahi wannan abin alheri ne gare su, alheri ne gare su. Saboda me? Insha Allah sun yi shahada, muna kyautata zaton sun yi shahada, muna fata Allah karɓi shahadar su. To kuma wato mutum ya yi shahada yayin mutuwa, wannan fa shine burin dukkan wani mumini. Wallahi duk wani mumini burinsa ya mutu yana mai shahada. To wa'annan fa sun samu wannan falalan alheri Allah ya turo musu, gashi suna ta shahada. Allah ta'ala zai ɗaukaka darajar su, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ceton mutane 70 cikin danginsu. To me mumini yake nema sama da wannan? A ce ka shiga aljanna, kai har ma ka ceci wasu cikin danginka, an ɗaukaka darajanka, kana cikin babban daraja ranar tashin alkiyama. Shine daraja na uku. Allah ta'ala ce wa man yuti Allah wa rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin. Shine martaba na uku a gidan aljanna. Daga annabawa sai siddiqai sai shahidai. To sun samu wannan falala din, kaga alheri ne gare su. Sannan kuma mutuwan nan da suka yi, wallahi in uwa, duk fa yanda mutum ya daɗe a duniya, duk yanda ka daɗe a duniya, ka ji daɗi a duniya, kai kaza a duniya, ƙarshe dai me? Mutuwan ne, zaka mutu kamar da suka mutu. Dama dai ƙarshen mu mutuwan ne. Kisa hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, wato mala'ika mutuwa ya zo cikin sifan bil adama, ya zo ɗaukan ran Annabi Musa. Hadisi ne na cikin Sahih Bukhari, ya zo ɗaukan ran Annabi Musa.
Ya zo cikin sifan bil'adama kuma ya zo ɗaukar ran Annabi Musa. Kawai sai Annabi Musa ya kai masa nushi har sai da idonsa ya wato ya fashe. Ya koma wajen Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya Allah, ka tura ni jin ɗauki ran zaɓaɓɓe cikin bayinka Annabi Musa alaihi salam, amma na samu yana tsoron mutuwa, gashi ya kai min naushi har idona ya fashe. Allah Maɗaukakin Sarki ya dawo mala'ikar mutuwa da idonsa normal. Sai Allah ya ce masa, mala'ikar mutuwa, ta koma wajen Annabi Musa, ka ce masa idan mutuwan ne baya so, bai shirya mutu ba, to ka ce ya samu ƙoshashen rago, ya samu ƙoshashen rago, ya ɗauki hannunsa ya ɗora akan bayan rago ɗin, gwargwadon gashin da ya damƙa a bayan ragon, kowane gashi ɗaya za a ba su shekara ɗaya a duniya, kowane gashi ɗaya shekara ɗaya a duniya. Kaga Annabi Musa zai rayu shekara malala a duniya. To sai Annabi Musa ya ce wa mala'ikan mutuwa, to bayan na rayu waɗannan shekarun sai me? Yace bayan haka dai mutuwan ne, zaka mutu, kullu nafsin za'iqatul maut, bayan kai waɗannan shekarun dole fa sai ka mutu. Sai Annabi Musa ya ce to shikenan, ni a zo a ɗauki raina yanzu kawai in huta, a zo a ɗauki raina. Aka ɗauki ran Annabi Musa, saboda ya san duk yanda aka je aka komo dai ƙarshe mutuwa ne. To su ma waɗannan ƴan uwa sun mutu, sun samu daraja na shahada insha Allah. So wanda bai mutu ba ma ƙarshe dai hanyar da suka bi zai bi. To asarar me suka yi? Wallahi alheri ne gare su. Don haka ƙarshe duk da ma hanya ɗaya ne, mutuwa ne. Shi yasa wani yake cewa law ishta alfan thumma alfaini ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Yan uwa, babban darasin da ya kamata mu ɗauka nan shine Allah zai iya turo maka jarabawa, amma in ka duba abin ta wani ɓangare, wallahi alheri Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko maka. Muna fata Ubangiji Allah taimake mu, Allah Ubangiji ya ba mu ikon yarda da duk wani hukuncin da zai wato hukunta mana da duk wani ƙaddaran da zai aiko mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.